السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 14 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kuka Road a cikin babban birnin Sokoto, inda a kowane sati muke gabatar da muhimmiyar muhadara mai take jana'izar aƙidar 'yan kogo. Jiya ya kamata a ce mun gabatar da wannan muhadarar, to sai ga shirye cikin yadda Allah abin ya dawo yau. Duka dai fatar muke Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu akan sawaba. A karatunmu wanda ya gabata, wanda mun sa a cikin shi mun yi babban baƙo ko? Mun yi cikakken bayani game da abin da madugun masu wannan mummunar aƙidar ta ƙoƙarin suka da kuma roshewa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da madugunsu ya faɗi game da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam na cewa wai Annabi yana zina da mata a garin Madina a gefen hanya. La haula wala quwwata illa billah. Wanda ita ce nukuda ta 15 da muka tattauna, wanda insha Allah kamar yadda na yi alkawali, Za mu gwada musu waɗannan ruwayoyin ma a cikin littattafan Shi'a. Sun zo a littattafan Shi'a lafiya lau. Wannan matar ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya zagaya da ita, ya tsaya da ita, mutane na kallo, ya zauna, ya biya mata buƙatar ta, bi ma'ana ya saurari ta, ta faɗi duk abin da take faɗi. Lafuzan mu ma na Ahlus sunna sun fi fitowa da abin ga fili. To amma mu ba marasa adalci ba ne, mun san ko a lafuzan na Shi'a ba a nufin zina. An gane wannan? Ana nufin Annabi yakan jayu ga mutane ko da ko masu ƙaramar daraja ne. Gashi babban shugaba na duniya wanda Allah bai halicci halitta mai daraja irin shi ba, daɗa a doron ƙasa ne ko a cikin sammai ne ga baki ɗaya ba wanda ya daraja shi. Amma boya ta zo ta neme shi cewa akwai wata lalura da ta kama ta, Annabi ya taka ya tafi har inda lalurar take. Idan faɗa ne take da wani, ya je ya sulhunta. Idan wata matsala ce ta same ta, ya je ya warware mata wannan matsalar, sa'an nan kuma ya sake dawowa. Wannan ya nuna girman adalci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ko Yahudu ba su so a ce Annabi adali ne. Da wani ne daga cikin manyan Yahudawa ya aikata haka, da sun cika duniya da yaya suna faɗi, ai ga wane nan namu adali ne, ku dubi abin da yake aikatawa. Amma tun da Annabi ne, so ake a rusa. Sannan za a yi amfani da gauga'u daga cikin musulmi waɗanda ba su da kishi addinin Allah, waɗanda neman duniya, su samu dukiya, su samu mukami da matsayi da girma da shuhura ya fi musu addininsu na musulunci, ya fi musu girman darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ana amfani da irin waɗannan a tallata irin wannan mummunar aƙida, a rusa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To dama dai duk irin wannan aƙida ƙarshen alewa ƙasa, ƙarshenta ba za ta yi nasara ba. Domin ku alƙawalin Allah ne, Allah zai cika hasken addinin nan na musulunci, ko da ko kafirai ba su so ba. Ba yau aka fara faɗa da addinin na musulunci ba, jiya an yi, shekaran jiya ma an yi, sannan yau ana nan ana yi, kuma shi a nan Northern Najeriya ne yake yi. Akwai waɗanda nasu ya game rabin duniya, akwai waɗanda ke yi a ƙasashe daban-daban ta fuska daban-daban ana faɗa da addinin na Allah, amma ba a iya ganin bayan wannan addinin ba.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Wallahi duk yadda kafirai suka yi ƙoƙari ba za su iya faɗa da wannan addinin ba. Sun yi a shekaran jiya, sun yi jiya, suna yi yau, kuma gobe za su yi, kuma addinin na musulunci daga ƙarshen a ƙare ta dai shine mai samun nasara. Don haka shi ya fara a yau, kuma ya jira ya ga ƙarshen shi yadda za ta kasance. To mun kammala nukuɗa ta 15, wanda za mu tashi nukuɗa ta 16 daga cikin nukuɗoɗin da yake ainihin karantarwa, ko kuma miyagun aƙidu waɗanda yake karantarwa, wanda yana daga cikin wannan ƙoƙarin ƙaryatawa ga sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi da ake kira Jabir bin Samura, wanda ya tasa a gaba, wanda tare da Jabir bin Samura ya samu wani babban malamin musulunci, mawallafi littattafai manya-manya daga cikin littattafan musulunci, wanda ake kira Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani. Ya soki Ibn Hajirin, ya tuhumce shi da munafuci, ya kace-kace da Ibn Hajirin, yana faɗin miyagun kalmomi sai waɗanda ya manta game da Alhafiz. Wanda wannan Alhafiz ba ɗalibi Ibn Taimiyya ba ne, balle ya ce ɗalibi Ibn Taimiyya ne. Hasali ma Ko a cikin sunna fahimtar su baran-baran ma take da Ibn Taymiyya a wajen tauhidi, amma ya sa shi gaba. Babu abin da bai faɗi ba game da wannan babban malamin wanda duniya ga baki ɗaya ta yi masaranda, aka tabbatar da general ne, field marshal ne a fagen abin da ya shafi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tabbatar da cewa shi ne chancellor na duniyar hadisi ga baki ɗaya. Da zara ana maganar hadisi aka ce Ibnu Hajarin, to kowa dole ya kama baki ne. Amma a cikin wannan nukudar ya zazzagi Ibnu Hajarin, ya ci mutuncin shi, ya tuhumce shi da munafuci, ya ce wai wannan shine ake cewa mu komo mu karanta abin da yake mun ƙi mu karanta. To wannan nukudar a ƙarƙashinta za mu ga manufar da suke da ita game da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an nan mu je ga nukuda ta 17, wadda a cikinta ya sake sukar Annabi da hauka. Bayan ya soki Annabi da hauka, sa'an nan ya soki Annabi da cewa yana barbarar katifa. Kaga nan gaba sauran a kuma a ce ma dabba ko? Tunda ya ce Annabi yana zina da mata garin Madina, Annabi ya kashe mijin wata don ya yi luwaɗi da mijinta. La haula wala quwwata illa billah. To yanzu kuma gashi barbarar katifa ya kai. Gobe ba sai a ce jaka ba ko kuma kariya ko birai ko wani ko ta dabba. Tunda tafi ake, shi annabin ba a san darajar shi ba mai tsala zarrate. Waɗanda suka san darajar Annabi Muhammad sun san darajar Annabi Muhammad. Wannan littafi ne na Sahihu Muslim tare da sharhin Alhafizun Nawawi. Ka ji waɗanda suka san darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A garin Madina ne wani gida aka haifi yaro, mai gidan ya ga irin son da yake ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka sai ya samu ɗanɗan nashi suna Muhammad, kamar yadda Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake ba da labari. Ya ce wulida lirajulin minna gulamun, an haifar ma wani mutum daga cikinmu wani ɗa, fasammahu Muhammadan, sai ya same shi suna Muhammad. Faƙala lahu qaumuhu, sai mutanen shi suka ce mishi la da uka tusammi bi ismi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce amma ka cika ne hankali, mu ƙyale kai yanzu ka sa suna Annabi Muhammad? Wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Su ka haifi ɗa ma ka sa mai suna Annabi Muhammad, a lokacin suna ganin baka isa ba. Ka ji waɗanda suka san darajar Annabi ko? Yace fan talaka bi ibnihi hamilahu ala zaharihi, ya ɗauki ɗanɗan shi ya ɗora shi akan bayan shi. Fa'ata bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ya Rasulallah wulida li gulamun, ya ce ya manzon Allah an haifar mini ɗanɗa, fasan maituhu Muhammadan, na same shi suna Muhammad. Faƙala li qaumi la nada'uka tusammi bismi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi mutane na sun ce ba za mu ƙyale ka ka sa ma ɗanka suna Annabi Muhammad ba, kayi kaɗan. Su suna Annabi ma fa ka sa ma ɗanka ma suna ganin ba za su ƙyale ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce ma wannan al'umma ya ce tasammau bismi, ku sanya ma 'ya'yanku sunana, daga yau na halatta muku. Wallahi da Annabi bai faɗi haka ba da ba su bari a sa ma ɗan kowa duniya suna Annabi Muhammad, saboda suna ganin girma Annabi ya wuce kai ka zo ka haifi ɗan ɗa wanda gobe zai laifi ka zafi shi ka kira shi da suna Muhammad. Annabi ya ce wala taktanu bi kunyati, ya ce sai dai kada ku sanya alkunyata, ku kira yaro da suna Muhammad sannan ku yi mai alkunya da Abul Qasim, ku haɗe mai biyu ɗin nan, to kada ku aikata haka.
Hadisin ma yana a Sahihul Bukhari, shine hadisi na 3114 a Sahihul Bukhari, da 3115, da 3538. Sa'annan gashi a Sahihu Muslim, hadisi na 2133. Ka ji waɗanda suka san daraja annabi ko? Ka ji waɗanda suka san daraja annabi. Sunan annabi ma ba su yadda a kama a sa maɗa ba, sai da annabi ya ba da nasi ya ce ya halatta a je a sa. Sa'annan suka ƙyale mutumin nan. Amma kai duk jibjin da ka kwaso, duk wani bala'i da ka kwaso, da wata ƙazamta da ka kwaso, sai ka faɗar ma annabi. Sa'annan sai ka laɓa ka ce wai a cikin wani littafi daga cikin manyan littattafai waɗanda tun ba a haifi kakanka ba ake karatunsu, sai ka zo ka jingina ma waɗannan littattafan, alhalin babu abin cikin littattafan. Kai ka faɗi, gare ka aka ji. Haka ne kamar mutum ya zo ya karanta ya ce ƙul huwallahu ahad, sai ya ja wata kalma ta zagi ga Ubangiji, sai ya fassara ƙul huwallahu ahad haka nan. Sa'an sai ya ce ai cikin Ƙur'ani aka faɗi. Za ku gaskata shi? To ai ku kun san ma'anar ƙul huwallahu ahad. Tun ba a haifi kaka ne ba ake karanta ƙul huwallahu ahad, ba wanda ya fassara ta a haka sai shi. Da haka irin wannan mutumin ya za ku fassara shi? Mutum ne mai son ya yi zagi ga annabi, ko kuma mai son ya soki Allah, ya rasa yadda zai yi, sai ya jawo larabci na ƙur'ani, sai ya soki Allah da shi, sai ya ce yana nan cikin ƙur'ani. Don haka duk abin da za ka faɗi game da waɗannan littattafan, an karanta su, an sauke su, an sake sauke su, an sake sauke su, an sake sauke su, ba iyaka. Duka ba a ga wannan abin ba, sai kai yau a cikin ƙwaryar birnin Kano za ka ga wannan. Shi yasa muke cewa mun ƙalubalanci shi ko dare ko rana, jira ya muke ga ya ce ya karɓa, mu zo mu karantar da shi, mu gwada mai akwai jikokin su as-Siddiqul Akbar waɗanda suka san daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mu gwada mai duka lambobin da yake karantarwa lambobi ne na bugi, kawai yana ɗaukar hankulan jahilai ne. Amma akwai waɗanda sun karanci waɗannan littattafan, sun kuma gadi karatun waɗannan littattafan. Kun sai na kuri, ai mu ɗiyan gidan manyan malamai muke, kaza kaza da sauransu. Gidansu ɗiya ka fara karatu. Sannan yayan shi ba malami ba ne, akwai wata nasaba wadda zai gwada mishi? To shi ya ce ƙarya kake yi, sai ka ce mi? Sa'annan mu waɗannan littattafan mun gadi karatunsu a Sokoto ko? Jikokinsu Shehu ne, mun gadi karatunsu. Shi ya samu irin wannan rashin kunyar sai dai a tsaya can a yi ta, amma mu ba a yi mana ita na nan Sokoto. Don za mu ture ka wallahi sai ka gwada muna cikin littattafan nan. Ba za mu yarda ka wulaƙanta annabi Muhammad ba, sai ka gwadi inda ka karanta wannan. Kuma duk abin da za ka faɗi a cikin littattafan na larabci mun karanta shi, mun maimaita shi, mun maimaita maimaita shi. Don haka babu abin da za ka faɗa muna. Sa'an nan nukɗa ta 18 ya ce ma annabi ɗan luwaɗi. Annabi ya kashe mijin wata mata ya kwana da ya kashe wata mata ya kwana da mijinta. Nukɗa ta 19 ya ce ma annabi surkududu, sauna ba gidaje, ya suranta annabi da dukkan wata mummunar sura, matsoraci wani iri da sauransu. Kuma ya ce duka yana cikin Bukhari da Muslim, kuma yana cikin Bukhari da Muslim. Mahaifi ne har ya mutu yana karantar da Bukhari da Muslim. Ashe munafuccin kada a zargi kowa, a fara zargin mahaifin shi ko? Ya koma ya soke mahaifin nashi, Ya ce mahaifina mai karantar da Bukhari da Muslim munafiƙin Allah ne, saboda ya ga waɗannan abubuwan ya tsallake ci gaba da karantarwa bai gyara ba. Sannan su Malam Abdullahi da suka karantar a ƙasar Hausa su ma ya buɗe baki ya ce munafukai ne mana, su ɗan Fodiyo. Sannan ya bi list na malamai, sai mu bashi list na malamai waɗanda suka yabi Sahihul Bukhari, suka ce wannan littafi huwa asahhu kutubil musannafa. Sai mu bashi dogon list, yayi ne yana karatu wannan list, sannan ya jefa ashar ga waɗannan malaman. Amma dai zai fara da mahaifin shi, wanda shi da kanshi ya ce ya karanci Bukharin ga hannun mahaifin nashi. Ashe in munafuci ne, in wani abu ne, mahaifin shi ne na farko ko shi ne kan takarda. Amma ka dibi annabi ka ce mai surkududun namiji. Wannan wace irin musiba ce? Wannan wani irin bala'i ne? A wani gurin fa yake cewa wai annabi ya yi zaune, mata sun bubbuɗe nonuwa, annabi na ta sha'ani. Mata sun buɗe nonuwansu, annabi na ta sha'ani. Wani guri ya ce annabi Iblis shaiɗan yana wargi da annabi wasa kura, sai in Umar ya zo sannan ya daina. Wani guri kuma ya ce annabi na barikanci, sai da Umar ya zo sa'annan annabi ya shiga taitayi ne. Sai da Umar ya zo sa'annan annabi ya shiga taitayinsa. Haka yake faɗi fa, annabi barikanci yake yi. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi Allah bai taɓa bala'antar ƙasar Hausa da bala'i irin wannan mutumin ba. Domin a ƙasar Hausa ba a taɓa faɗar annabi irin waɗannan kalmomin ba. Ka soki annabi, ka soki iyalan gida annabi, ka dawo ka soki sahabban annabi, ka dawo ka soki malaman musulunci, ba wanda ka raga ma. Sa'an nan ka tare yara ka ce ba mai girma sai kai, wai kai girma ne kurum kake so. A wulaƙanta annabi da sahabbai da kowa a girmama ka. Wallahi za ka yi mutuwar kaskanci in dai baka tuba ba. Allah ba zai ƙyale ka ba, ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. To ya ɗauki wannan sahabin, mu ɗauki nukuda ta 16, Jabir bin Samura al-Ansari, wanda ansar ne, yana daga cikin mutanen Madina. Shi da mahaifin shi duka sahabban annabi ne. Annabi ya ce ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bugudul ansari. Ya ce alama ta imani son sahabbai na mutanen Madina, alama kuma ta munafuci kin sahabbai na mutanen Madina. Wani hadisi annabi ya ce duk abin da za ku aikata ma Allah na bauta kun aikata ma Allah, ya ku mutanen Madina. Yanzu abin da kawai kuke jira shi kuma abin da Allah zai saka muku da shi. Da haka su sun gama aikin su baki ɗaya, abin da kawai suke jira Allah ya ba su nasu sakamakon. Mutanen da suka kwashi, suka ba da gidajensu, suka ba da gurin zama lokacin da duniya ta ƙi annabi. Annabi yake zuwa wasu gurare ake karɓar shi, ya zo wani guri a koro shi da duwar wasu, ana jifar annabi, ƙafafuwa annabi na jini. Annabi ya juyo ya dawo cikin baƙin ciki da ɓace rai. Annabi ya shiga kasuwa ya tallata ma mutane musulunci, mutane su ce ba mu musuluncin. Mutanen nan na Madina suka ce mun ji mun gani, mun ɗauki duk samakin da za mu ɗauka, mun ɗauki duk musibar da za ta hawa kanmu, ya kai annabi Muhammad, ka zo garinmu da sahabbanka, mu raba gidajenmu, mu ba su dukiyoyinmu, mu zaunar da ku a yi musulunci a garinmu, mu fita jihadi tare da kai, a kashe mu, a kashe iyayenmu, a kashe duk abin da ake kashewa namu, mu taimake ka da dukiyarmu, mu taimake ka da dukiyarmu, mu taimake ka da rayukanmu. Mun ji mun gani ya Rasulallah. Annabi ya kwashi sahabbai a yi hijira a koma garin Madina, birnin farko na musulunci a tarihin duniya gabaki ɗaya. Tun aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, birni na farko na musulunci.
Don haka Allah ya yi ruwan ayoyi a cikin Alƙur'ani yana yabonsu, yana faɗin wallahi waɗannan mutanen ula'ika humul mu'minuna haqqa, su ne mumine na gaskiya. Shi Allah ya ga abin yabo gare su, amma shi wannan ja'irin abin suka ya gani. Wannan Jabir bin Samura bin Jundab bin Junada yana da hadisi ɗaiɗaiɗai har hadisi 146 da aka rawaito ga hannun shi. Sa'an nan ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon lokaci wanda malamai ba su ambaci lokacin musulunta shi ba, wanda duk ya game shi shugaban 'yan kogo ya soki malaman musulunci ga baki ɗaya ce munafuci ne. Don shi ne ba su faɗi lokacin da Jabir bin Samura ya musulunta ba, don su ɗarme ma ƙarya gindi, don shi ne suka yi wannan munafurci. Don haka malamai irin su Alhafiz Ahmad bin Ali, Ibn Hajarin al-Askalani, duka munafukan Allah ne. Irin su Ibn Abdul Barri Annamari, duka munafukan Allah ne. Irin su Ibn al-Athir, duka munafukan Allah ne. Irin su Al-Hafiz al-Mizzi, dukkanin su munafukan Allah ne. Irin su Imamul Bukhari, su Imamu Muslim, su Abu Dawuda, su Tirmizi, su Nasa'i, su Ibn Majah da sauran malaman musulunci ga sunan, tsakanin waɗanda ke rubuta littattafan hadisi su kawo tarihin sahabbai da waɗanda suka yi littattafai suka keɓe don ambaton tarjamomi na sahabbai su kaɗai, da waɗanda ma suka yi tarjamomi ga baki ɗaya na kowa da kowa, duka ya game. Ya ce a'a, sun ɓoye lokacin musulunta Jabir bin Samura ne don munafuci. Ka dubi yadda ake sukan malaman musulunci. To da shugaban 'yan kogo ya su da kada ya so, Jabir bin Samura sahabi Annabi Muhammad ne, kuma mahaifin shi sahabi Annabi ne. Shi ko zo faɗa mana shi wane ne ko mahaifin shi wane ne. Kuma Jabir yana da aya Alƙur'ani wadda aka ambaci sahabbai, aka ambaci kuma ansar. Kai kuma ka zo ka gwada mana taka ta mutanen Kano. Dare da rana karantawa ake ko ina a faɗin duniya. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda da su. Dare da rana karantawa ake yi. Akwai almuhajiruna, akwai al'ansar cikin sahaba Annabi, Allah ya yarda da su. To kaga su suna da nasu ayoyi, kai kuma ka zo ka kawo taka aya ta mutanen Kano, mutanen ƙarshen zamani, da kai da mahaifinka, ayoyi na 'yan kasuwa masu neman kuɗi dare da rana ido rufe. To wannan sahabin dukkanin malamai sun tabbatar da cewa sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Dukkanin malamai sun tabbatar da cewa sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna da kutubu tarajim daban-daban, tun daga waɗanda suka keɓance sahabbai kurum har zuwa ga waɗanda suka game dukkanin marwaita. Muna da su ga sunan waɗanda za mu ambace su. To akwai wani hadisi na Jabir bin Samura al'ansari wanda yake son ya yi suka a kai, ya juya hadisin ya yi mai wata fassara domin ya ƙaryatar da wannan sahabin, ya kuma ci mutuncin malaman musulunci, ya kuma ƙara nuna ma magoya bayan shi hanyoyin da ake bi wajen suka da aibantawa ga abokan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhali shi yana son a girmama abokan mahaifin shi kuma a girmama nashi abokan. Hadisi ne wanda Imamu Muslim ya rawaito shi a littafin shi na sahih. Shine sa'an nan Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Mujtaba. Imamu Abi Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunanu Abi Dawud. To ga Sahihu Muslim nan na yi amfani da ruwaya ce wadda take cikin Sunanu Abi Dawud, duka abu ɗaya ne. Ya kawo shi Ƙarƙashin wannan lambar hadisi na dubu da ma'abud na Shamsul Haq Azimu Abadi, a ainihin juzu'i na 2, shafi na 451, babul khutbati qa'iman, ya ce haddathana Nufailiyu Abdullah ibn Muhammadin haddathana Zuhairun an Simakin an Jabir ibn Samura, daga Jabir dan Samura, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhutubu qa'iman, cewa annabi ya kasance na huɗuba tsaye, huɗubar juma'a. Summa yajlisu, sa'an nan sai annabi ya zauna. Summa yaqumu, sa'an nan sai ya miƙe, fa ya khutubu qa'iman, ya sake yin huɗuba tsaye. Ba haka ake yi ba? Yace to fa man haddathaka, wanda duk ya baka hadisi, annahu kana ya khutubu jalisan, cewa annabi yana huɗuba zaune ba tsaye ba, to faqad kazaba, tabbas yayi ƙarya. Kun ga a lokacin akwai halifofi, ko kuma mu ce sarakuna daga cikin sarakunan Banu Umayya, wanda yake huɗu ba zaune. Kun ga ya faɗi wannan maganar ne don ta saba ma wani sarki daga cikin sarakunan Banu Umayya, ko? Kun ko gama dugun aƙidar kogo ba waɗanda yake suka kamar Banu Umayya. To shi wannan sahabin wa zai biya shi ya zo ya suka ga sarki? Kuma ka ce waɗannan sarakunan suke ba da kuɗi, su za su ba shi kuɗi ya zo ya suka ga abin da suke aikatawa? Za su ba shi kuɗi ya zo ya musu inkari? Don ka gana duk da ƙa'idar dalilin da yake tafiya akan ta ma ya saba mata, ko? Tun da yana tafiya akan dalili na cewa hadisai ana kawo su ne su yi daidai da khilafa, su yi daidai da sarakuna. To wannan hadisin ya saba ma tafiyar sarakuna. Faƙala ya ce faƙat wallahi sallaitu ma'ahu, ya ce tabbas na yi sallah tare da shi. Wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aksara min alfai salatin, sama ga sallah 2000. Ya yi sallah sama ga sallah 2000. Ya faɗi kowace sallah ce? Bai faɗi ba. Bai ce juma'a ba, bai ce azahar ba, bai ce la'asar ba, bai ce magariba ba. Ko mun kalubalance shi je faɗin duniya ga inda zai samu inda aka haddade aka ce ga kowace sallah ake nufi, ya je ya kawo. To sai ya tsaye ne ce a juma'a ake nufi. Wannan sahabin ya ce ya sallar juma'a sama ga sallar juma'a 2000 tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya shiga sharhi da zage-zage. To ai in ya ce ya yi sallah sama ga 2000 tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya nuna makaryaci ne in ya ce ya sallar juma'a sama ga 2000 tare da annabi. Domin tun sadda aka fara saukar da wahayi, idan mun ɗauka tun wahayin fari har zuwa radda annabi ya wafati, a ce ran da aka fara saukar mai wahayi ranna aka fara sallar juma'a, shekaru 23, sai ce ai sallar juma'a 1104 aka yi. Ka ku ba sannan aka fara sallar juma'a ba ko? To in tun lokaci aka fara sallah 1104 aka yi kamar yadda yake faɗi, to sauran sallolin fa? Don haka wannan sahabin makaryaci ne, kaza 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 kaza, ya shiga baki. To sahabin dukkanin inda ruwayan nan ta zo, na ƙalubalanci 'yan kogo, mutanensu da aljanunsu, mataccinsu da rayayyinsu, na jiyansu da na shekaran jiya da na yau da na gobe masu tahowa, in akwai wanda ke da inda aka haddance sallar na aka ce ta juma'a ke nufi, ya zo. To sannan na biyu muka ce a koma makaranta a koyi mathematics, domin ya ce sallah 1104 aka kwala kabbara. Sallah 1104 na juma'a, sai ka yi multiply by 7, sai baka ko kwana nawa ne? Kwana 7728 a shekara 23 kenan. Don haka ya fassara shekaru 23 a matsayin kwana 7728. To yi divide by 23 don ka fitar da kowace shekara kwana nawa gare ta.
Da muka yi dividing, sai muka ga shekarar 'yan kogo kwana 336 ce. To kowane wata nawa gare shi? Sai muka yi divide by 12, sai tashi kowane wata kwana 28 gare. Baka wata 'yan kogo kwana 28 ne, based on calculation na shugaban 'yan kogo. In ko ba haka ba, ko da mu ɗauka a ce shekara, kun dai san bai yiwa kowane wata ya kwana 29 cikin shekara ko? To ko kwana 29 kowane wata ka yi, kowane wata kwana 29 yake yi, to sai ka ce 29 sau 12 za su tashi 348 kowace shekara. Da haka sai ka yi multiply by 23, kaga ko kwana nawa ne cikin shekaru 23, zai tashi 8,004. Sai ka yi divide by 7 don kaga juma'a nawa ne, zai tashi juma'a 1143 da kwana 3 da awa 12. Don haka ba daidai yake ba. Don haka ya rage juma'a 139 da awa 12 cikin ma an ɗauki kowane wata 29. In ko an ɗauki shekaran average abin da ta saba yi kwana 355 sau 23, za ta tashi 8,165. Divide by 7 domin a fitar da juma'a ko nawa ne, zai tashi juma'a 1164 da kwana 3. Wanda idan ka ɗebe, ya rage ma lokacin annabi kenan juma'a 162 da kwana 3. Kuma haka annabi ya yi su da kwanan nan uku. Juma'a na kewayewa asibin, Lahadi, ra'attanin, kwana 3 na cika annabi ya bar duniya. Don haka juma'ar da aka yi da radda aka aiko annabi zuwa radda ya yi wafati, an yi juma'a 1166. Don haka yan kogo sai a gyara. Ba mathematics. Sa'an nan abu na gaba, dukkanin malaman da suka yi sharhin wannan hadisin, kamar babban hafizin musulunci al'imamun Nawawi, da ya zo kan wannan sallar ya fasara da cewa sallar da ake nufi sallah ce ta hamsu salawat, salloli ne ba na juma'a ba, saboda sahabin bai ce juma'a ba. Wai a'a, ai maganar juma'a ake yi, don haka da an ce sallah dole ta juma'a ake nufi. Yanzu dan muna maganar juma'a na ce sallah, ina nufin juma'a dole? Don haka ya koma ya karanci larabci tukun. Shi yasa Ibn Hajarin da ya tashi kawo shi cikin al'isaba ne, sai ya ce alfai mai muke ce salatin, sai ce marra, shuɗi ɗai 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 har shuɗi 2000, sallah kenan 2000. Shi ne yake zage Hafiz, ai a hadisi salati yake, amma nan ya zo ya canja shi ya ce marra, kuma ya datsa farko hadisi. A wannan ne ake cewa wai ka zo ka dawo mu bi wannan mutumin, mun ƙi, kaza kaza, yana ta zage zage. Don Allah ku dubi irin wannan mummunan hali nashi. Ga yana a sharhin Muslim na Imamun Nawawi, yana cewa shi Imam Muslim: wa haddasana Yahya ibn Yahya akhbarana Abu Haythama an Simakin qala anba'ani Jabir ibn Samura anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaktubu qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu fa yaktubu qa'iman, faman nabba'aka annahu kana yaktubu jalisan faqad kazaba.
Faqad wallahi sallaitu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aksara min alfai salatin. Yace na yi sama ga sallah 2000 tare da manzon Allah. Imamun Nawawi, wannan mai mujalladi ɗaya ne gabaki ɗaya, a shafi na 564 yake cewa al-murad as-salawatul khams lil juma'a. Yace abin da ake nufi as-salawatul khams, salloli waɗannan al-khams guda biyar, lal juma'a ba juma'a ba. Wanda idan a ce bai rasa jam'i ko ɗaya ba tare da annabi, to sallah 2000 cicicip za su tashi shekara ɗaya da kwana 45. So kaga wata rana zai fita yaƙi bai sallah da annabi ba ko? Wata rana kaza, wata rana kaza, wata rana uzuri zai gitta bai sallah tare da annabi ba. So wannan ya nuna ba za ka iya ƙididdigiya ba, amma da za ka yi sallah 2000 tare da annabi, to salloli ne na shekara ɗaya da kwana 45 banda sallolin idi. An fahimci wannan? Wanda ya ce aksara kuma sama ma ga haka ko? Don haka babu malamin da ya kawo cewa ga yawan sallolin da sahabban wannan sahabin ba a aksara min alfai salatin, fiye da waɗannan, ko ba wanda ya ambaci sadda ya musulunta. Wai so yake a ce ya musulunta hijira na da shekara 6, sai ya kwaso da shekara 6 zuwa rasuwar annabi, sallah na wata juma'a aka yi wannan lokacin, sai ya lissafi ya ce to kun ji sallolin da aka yi sadda yana musulmi. To sai bai samu ba, sai ce wai malaman wai ai duka munafuci ne. Don haka ƙoƙari yake ya kore suhuba ta wannan sahabin, ko kuma ya nuna wannan sahabin makaryaci ne, kamar yadda yake al'ada gare shi. Mun san ya ce Mu'awiya ko kare abola ya fi Mu'awiya ko? Rayuwar Mu'awiya ya ce ƙazanta ce da yaudara da makirci da ha'inci da ɗaukaka 'yan iskan gari da ƙasƙanta maɗaukaka. To wa ya naɗa Mu'awiya matsayin khalifa, matsayin shugaban musulmi? Alhassan bin Ali. Shi ya ɗaga hannun Mu'awiya ya ce na bar mai shugabanci. Abubakar ya yi khalifanci, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali, sannan Alhassan bin Ali. Sannan ya ce to shi ya ɗauki shugabanci kujerar mahaifi ne, kakanai kuma ta mahaifi ne ya ɗauka ya ba Mu'awiya. Ashe in Mu'awiya ɗan iska ne, in Mu'awiya lalatacce ne, in Mu'awiya menene, wa ya ɗauke shi ya aza shi? Laifin wa kenan? Ashe Alhassan bin Ali bai iya zaɓe ba, har yake ɗaukar muna Mu'awiya ya miƙa mai shugabanci, ya ɗauki shugabanci kujeran manzon Allah ya miƙa ma wanda ko kare a bola ya fi shi, wanda rayuwarsa take ƙazanta da yaudara da makirci da ha'inci da ɗaukaka 'yan iskan gari da ƙasƙanta maɗaukaka. Ashe ko wannan suka bata tsaya ga Mu'awiya ba. In shi Mu'awiya ya zama haka, to shi Alhassan bin Ali ƙaƙa zai zama. Idan ka ce tsoro yake ji kada a kashe shi, ashe kenan gidan manzon Allah ka siffanta su da mi? Da cewa matsorata ne. Don haka me za ka ci? Kun ga rashin kunya ɗanya. To su dai malaman musulunci sun tabbatar da wannan sahabi mutumin kirki ne, ko bai yi ƙarya ba, ya yi sallah sama ga 2000 tare da annabi. Bai ce maka sallar juma'a ba. Hasali in za ka mai adalci sai ka fassara su da salloli waɗannan na yau da kullum, kamsu salawat, kamar yadda Imamun Nawawi babban hafizin musulunci ya yi. Domin girmamawa ga sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka dukkanin malaman musulunci suka yi maganganu masu kyau game da Wannan sahabin Jabir bin Samura, suka ce shi da mahaifin shi sahabbai ne. Yana da tarjama a cikin littafin Tahzibul Kamal. Imamul Mizzi ya zo da tarjama shi kuma ya tabbatar da cewa sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maɗaukaka masu daraja, waɗanda sun fi shugaban 'yan kogo kuma sun fi asalin zuri a gidansu 'yan kogo ga baki ɗaya. Kun ga Tahzibul Kamal nan na Alhafizul Mizzi ya tabbatar mana sahabi ne. Ko mu abinda waɗannan malaman suka faɗi ya isan muna. Aƙalla Alhafizul Mizzi gabanin a haifi baban shugaban 'yan kogo bai kasa shekara 600 cikin ƙasa. Yau shekara shi 700 cikin ƙasa. A juzu'i na biyu, shafi na 190 zuwa 191, tarjama ta 867, ya ce sahabi annabi ne, kuma ya tabbatar da cewa wannan sahabin ya yi sama ga sallah 2000 tare da annabi. Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin al-Asqalani a littafin shi na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'in farko, shafi na 317, tarjama ta 1014, shi ma ya tabbatar da haka. Kuma duka babu wanda ya fassara da cewa sallar Juma'a domin ya karyatar da sahabiyan annabi, don saboda kana sha'awar karyata sahabiyan annabi. Sannan sukar da kake ma Alhafiz Ahmad bin Ali, ai Alhafiz ya yi magudi, ya yi menene da sauransu. Wane ne ke magudi wanda ya wuce ka? Akwai mai magudi wanda ya wuce shi? Babu wanda ke magudi wanda ya wuce shi. Ga littafin shi nan, Muqaddimatul Azifa. Muqaddimatul Azifa. Ya ce nan wa mimman ruwiya fi zalika, a juz'i na biyu, shafi na 37, ka buɗa in ƙarya nake ya ɗebe wuyana. Ma akhrajahu al-Bukhari raqam, ya ba da raqami uku a Sahih al-Bukhari, hadisi na 3702, 3703, 3706. Ga Sahihul Bukhari nan, asahhu kutubil musannafa. Ko 'yan kogo sun so ko sun ƙi, asahhu kutubil musannafa. Haka baban madugun 'yan kogo yake faɗi, mahaifin shi haka yake faɗi, kuma haka dukkanin malaman musulunci suke faɗi. To ga littafin nan na Sahihul Bukhari mun duba ba mu gani ba abinda yake faɗi wa inna Mu'awiyata, don ya karɓo daga Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-ashara al-mubashsharuna bil janna, kuma yana cikin waɗannan sahabbai shida da Umar ya zaɓa da zai wafati, ya ce duk wanda aka ba halifanci bayan wucewa shi yayi. Annabi ya ce ya Sa'adu fidaka abi wa ummi a lokacin yaƙin Uhud. To Sa'ad ƙala ya ce inna Mu'awiyata, lalle Mu'awiya amarahu, ya hore shi an ya subba Aliyan, ya so ya ɓaci Ali. Ya ce yana cikin Bukhari. To ga Sahihul Bukhari nan mun buɗe waɗannan lambobin, wallahi babu shi. Kuma a zo a gwada min, don Allah a taimake ni, wallahi in aka gwada mini shi, waɗannan lambobin da ya faɗi aka gwada mini shi cikin Bukhari, daga yau na zama ɗan kogo. Ai Allah ya tsare ni saboda ba shi. Don haka maimakon kai kansilin na Ibn Hajar, me ya kamata a yi? Kansilin na Muqaddimatul Azifa. Don haka Muqaddimatul Azifa is cancelled in Sokoto. A saurara, irin waɗannan ƙarerayen idan muka fara fitar da su cikin littafi ne, wallahi sai kai kuka. Ya ɗauki magana ya jingina ya ce tana wuri kaza, ka je ka duba ba ta.
Ya ce ba magana guri kaza, ka zo ka duba ka ga gata akwai ta. Aiki ne kenan. Kuma duka inda yake waɗannan maganganun, in ka bincika, ƙoƙari ne yake ya suka ga wani daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka, kuma ɗaukaka ta musulunci. Sannan wannan sahabin ambaton shi ya zo a Usdul Gaba na Ibn al-Athir, juz'in farko, shafi na 482 zuwa shafi na 483, a ƙarƙashin tarjama ta 638. Sahabi annabi ne, babu ko shakka. Kuma za mu zo, rana za ta zo ran da za mu ɗauki bayani na as-sahabatu kulluhum udulun inda ahli sunnati wal jama'a. Za mu tabbatar da wannan. Duka abin da suke ganin kamar an karantar da su na shubuhat, za mu ɗauko su mu zube su. Za mu gwada musu cewa rashin karatu ne, rashin fahimta ne shi ya kai su ga haka. Amma su masu karatu, masu fahimta, sun san cewa sahabbai adalai ne. Za ka ji wani ya jawo maka iza ja'akal munafiquna, wanda ita zai yi maka jojin sahabbai munafiqai ne, ko kuma ya ja maka in ja'akum fasiqun binaba'in, maganar Walid bin Uqba da ta zai ɗaukowa. Mun karanta ta a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 388. Mun wuce wannan labari. Sa'annan idan muka zo lokacin karanta, za mu gasa muku aya ga hannu wannan lokacin. Za ku tabbatar da makaranta ba wurin zaman shashasha ba ce. Kuma duk shashashen da ya ce zai shiga cikin makaranta ya rawa, to wanda ya rabu bai kallon fada ba. Ya shiga zai gani, in zai fito da mutuncin shi, wallahi sai mun mai zikidir, mun gwada ma duniya shi cewa shi makaryaci ne, kuma shi wawa ne, kuma shi ne surgududu. Ko mahaukaci. Ga littafin Tarihul Kabir, shi ma Imamul Bukhari ya ce mun bilayi, muna cikin 'yan maja, juz'i na 2, shafi na 140, tarjama ta 2204. Ga littafin Al-Isti'ab na Ibnu Abdulbarri Annamari, juz'in farko, shafi na 37, tarjama ta 309. Sannan ga littafin Tarihu Bagadad, Tarihu Bagadad na Imam Khatib al-Baghdadi, juz'in farko, shafi na 199. Sa'annan ina Tarihu Madinati Dimashq na Ibnu Asakir, shi ma Ibnu Asakir ya ce ina cikin 'yan maja, juz'i na 6. Juz'i na nawa? Juz'i na 6, shafi na 443 zuwa shafi na 449, ƙarƙashin tarjama ta 1059. Imamu Zahabi ya zo da shi a Tarihul Islam Wafayatul Mashahiri wal A'lam, a juz'i na 2. A juz'i na 2 na littafin Tarihul Islam, shafi na 399, daidai tarjama ta 464. Ga dai malamai nan daban-daban, ga Siyaru a Alamin Nubala nan, Zahabi ma ya sake ambaton Jabir bin Samura cikin list ɗin sahabbai. Don haka kada wanda ya soke maka wannan sahabin, domin akwai manufa ta soke shi. Duk sahabin da kaji sun soka, suna da manufa ta suka shi. Ba ga Usman bin Affan ba? Wai inda za a sukar Usman bin Affan, wai Usman bin Affan cikin laifin shi ya rubuci Alƙur'ani. Ya rubuci Alƙur'ani shine laifin shi.
Da ya rubuta Alƙur'ani ya sa qul a'udhu bi rabbin nasi da qul a'udhu bi rabbil falaq ciki. Don haka ƙoƙarin suke su kore qul a'udhu bi rabbin nasi da qul a'udhu bi rabbil falaq. In kai magana, a'a malam karantawa yayi, menene menene. Ga yanan cikin littafin Ad-Durrul Manthur fi tafsiri bil Ma'thur na Al-Hafiz Suyuti a juz'i na 8, shafi na 624, yana kawowa abinda suke so su tabbatar. Mun san da cewa Uthmanu da ya yi kwamiti na rubuta Ƙur'ani bai sa Abdullahi dan Mas'ud ba ko? Saboda lokacin Abdullahi dan Mas'ud yana jayayya da cewa shi a tashi nuskar babu qul a'udhu bi rabbin nasi, babu qul a'udhu bi rabbil falaq ciki. Shi bai san da cewa ayoyin Ƙur'ani ba ne. Shi abin da ke ɗauka addu'o'i ne Allah ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Ibnu Mas'ud la yaqra'u bihima, dan Mas'ud bai karanta su. Yace qala al-Bazzar lam yutabi Ibnu Mas'ud ahadun min as-sahaba. Amma dukkanin sahabbai suka ce wallahi sun bugi ƙasa, qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq ba addu'o'i ɗaya ba ne, Qur'ani ne. Wa qassaha anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qara'a bihima fi salati, ya tabbata annabi ya karanta su cikin sallah. Da haka wa usbita ta fil mushaf, aka tabbatar da su a cikin mushaf. Usman ya ce a rubuta su. Ka duba littafin kuma al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 20,683, zaka ga wannan. Tuni mun bi ta kan wannan mun wuce da dukkan wani bayani. Sai ce to ai annabi ya ce na bar muku mutum huɗu su karantar da ku Qur'ani, akwai Ibnu Mas'udin, kuma ya ce man sarahu an ya qara al-Qur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'ahu ala qira'ati Ibn Ummi Abdin. Sai mu ce kuma annabi ya ce wa aqra'uhum Ubayyu, wanda fi kowa iya karatun Qur'ani shine Ubayyu, kuma yana cikin kwamitin rubuta Qur'ani na Usmanu. Sai suka ce a'a, kuma laifin Usmanu, mutane kowa na karatun Qur'ani yadda ya ga dama, wanga ya karanta kaza inna Allah ala kulli shay'in qadir, wanga ya karanta inna Allah ala kulli shay'in alim, wannan ya karanta kaza. Usmanu ya zo ya hada karatu ya ce kowa a yi iri ɗaya. Don haka Usmanu ya laifi, tun da dai Yahuda ba su samu dama ba ko? Ai lokacin annabi ana karanta Qur'ani kira'o'i daban-daban, annabi bai hana ba. Usmanu da ya zo sai ya fahimci cewa saboda yawan ƙira'o'in nan, wannan ya zo ya ɗauko rabin waccan ƙira'a ya haɗe ta da rabin wannan ya cakuɗe, ya haɗe da can, nan gaba ƙur'anin zai cakuɗe. Shi kuma Allah ya alƙawalin zai tsare ƙur'ani, kuma zai tsare ƙur'ani ne fa da mutanen ƙwarai, mazaizan musulunci. Don haka sai Allah ya yi amfani da Usmanu, ya ce to zan yi amfani da bawana na ƙwarai Usmanu in tsare ƙur'ani na. Don haka sai Usmanu ya ce kowa ya aji ƙira'ar da yake yi a yi ɗaya, aka bar sauran ƙira'o'i ga hannun malamai can, sauran gaba gari kowa a yi iri ɗaya, har sai ƙur'ani ya tabbatu. Saboda in ba haka ba nan gaba kowa zai zo ya karanta ƙur'ani yadda ya ga dama. Abinda Usmanu ya hanga sahabbai suka yadda da shi. Shi Abdullahi bin Mas'ud ma idan ka koma abinda yake musu daban, shi yana ganin waɗannan surorin guda biyu a sa su addu'o'i ne na fara karatun ƙur'ani kurum. Su kuma sauran sahabbai suna ganin wallahi ƙur'ani ne annabi ya karantar da su. Kuma wannan zamanin ya zo ya wuce, al'ummar musulmin duniya ga baki ɗaya suka haɗu suka yi ijima'i cewa abinda Usmanu ya daidai ne. To tun daga wannan lokacin labari ya ƙare. Sadda Usmanu na da rai, miyagun mutane sukan zo su zuga mutane, ana ce mai ƙone littattafan Ƙur'ani memi, saboda ya sa duk wanda ya wani kwafi wanda ba a yarda da shi ba a kawo a ƙone, a yi kwafi ɗaya, kowa ya koma karatu ɗaya ake yi. Shine musafin da muke amfani da shi yau, shine abin da musulunci ke alfahari da bugun gaba da shi a yau. To Yahudawa ba su ji daɗi ba, shi kuma karen Yahudu shi ma bai ji daɗi ba, ya zo yana ƙoƙarin karantarwa.
Karen su magoli.